صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan rana mai albarka. Muna wannan rana ta Asabar, 20 ga watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wacce ita ce cikar shekara 1500 da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka yau muna 10 ga watan Januwari, wata na ɗaya kenan a miladiya a wannan sabuwar shekara ta 2026. Muna wannan ƙofar gida, wannan unguwa mai albarka, bayan Sani Abacha Youth Center kenan ko, a wannan ƙaramar hukuma ta Kumbotso. Kumbotso ce ko? Alhamdulillah. To yan uwa, abin da ya tara mu dai abu ne guda ɗaya, shine maulidin manzan Allah. In mun ce maulidin manzan Allah, dama kullum a cikinsa muke. Abinda maulidin manzan Allah yake nufi, tattaunawa a cikin janabi na Annabi Muhammadu, wannan shakhsiya wacce Allah tabaraka wa ta'ala bai yi irinta ba kuma ba zai yi ba. Manzan Allah shi kaɗa ne fardin jauharar lan yuqassama. Kuma a wannan gida na wannan amini namu masoyi Sharif Muhammad Ma'aruf, wanda Allah ya ba shi karuwa ta haihuwa ta ya mace wadda aka sa mata suna Sayyida Hafsa. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yana cewa wa alkuruhu fi kulli mar'an wa manzari. Ni ina ambatan manzan Allah ko ina tuna manzan Allah cikin duk wani abin kallo da abin duba. To dama abin da ake son kowane mutum musulmi mumini komai ya tuna ma manzan Allah. So ake komai yi idan zahara al-mahbubu fil hini yankatin. Kyau a cikin halittu gaba ɗaya, asalin kyau idan manzan Allah ya bayyana, to kowane irin kyau ya gudu ya ɓuya, saboda manzan Allah ya bayyana. Da so ake duk abin da musulmi zai tuna, tuno manzan Allah. Wannan ce ta sa yanzu sai na tuna wannan sunan kansa na Hafsa, ha'un da sadun da ta'ul marbuda, Hafsatun. Wa ma adraka ma Hafsa? Malam, ka san sunan nan kwana Hafsa? Hafsatu a lugar Larabci asalin abin sunan ta matar zakanya ne, saboda ƙarfin zaki. To matarsa ana kiranta Hafsa saboda duk bijintar da zaki zai yi, in ga matarsa a kusa, to ya fi bijinta akan bijintarsa. Shi ko zaki a Larabci yana da suna dubu.
To Larabawa asalin duk wanda suka sa wa Hafsa, ma'ana ta macen zakanya kenan, asalin lugar kenan. To amma mu ba nan muke duba ba, mu ba lugar za mu duba ba. Hafsa, Sayyida Hafsa, ɗaya daga cikin nassin Allah da yake cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, Annabi Muhammadu shi ya fi muminai, ya fi cancanta ga kowane mumini. Shi muminin a karan kansa sai ya fifita Annabi fiye da kansa, sannan mumini ya zama mumini. Ka san wuya, wahala, wato tana sawa a jefar da kaya, a jefar da hula, a jefar da takalmi, a jefar da kuɗi, a gudu a bar uwa da uba da 'ya'ya da komai saboda gudun tsira da rai. Ashe kenan ɗan adam ya fi son kansa fiye da kowa, domin ɗan adam don ya tsira da rayuwarsa zai iya barin kowa, amma ɗan adam baya iya barin kansa. To sai Allah ya ce, to kai inda ka cika mumini, Annabi Muhammadu za ka fifita fiye da kan naka. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, haka Allah ya faɗa. Kuma manzon Allah ya ƙara bayyana wannan aya a cikin hadisi cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi, sai ce min nafsihi. Aka fara da karan kanka, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da karan kansa. Dan ka ce ka fi son manzan Allah fiye da mahaifiyarka ko mahaifinka, har yanzu baka zo daidai inda ake nema ba, sai ka so Annabi fiye da kanka kai. Shi sa Maulana Musa Ibrahim, wanda a cikin wannan wata aka haife shi, ya yi baiti yake fassara wannan aya, yake fassara wannan hadisi, ya gaya wa duniya, ya kwarmata, ya zuzuta, ya faɗa, ya ce kowa ya zo ya ji, kowa ma ya zo ya je. Kawo adatu tabbihi, ya ce ala fashadu anni uhibbu Muhammadan. Jama'ar duniya, kowa ya shaida, kowa ya zo ya ji, ni Shehu Ibrahim. Fashadu, kun shaida, anni uhibbu Muhammadan, ni fa ina son Annabi Muhammadu. To Shehu, mu ma mun dafe da kai. Yace wa abghadu kufranan kanarin tala abu, ba na son kafirci, ba na son kafirai. Ƙiyayyar da nake yi ga kafirci kamar mutum ne za a jefa shi a wuta da ransa, a ce za a kama shi, to sai na ƙarfin sai kare. Sai ce to ina ƙin kafirci kamar yadda nake ƙin wuta, kanarin tala hagu, kamar yadda wuta take rugugi ko take balbali. Sai ƙara ma sharhi akan la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wa nas ajma'ina. Sai ce ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali sayhusabu. Ahabbu ilayya, wallahi ni manzon Allah ya fi soyuwa a gare ni min walidi, fiye da ‘'ya'yana, wa walidi, fiye da mahaifana, wa nafsi, kai fiye da karan kaina, wa ahali, fiye da iyalan gidana, bal hamali sayusabu, kai ƙyale dukiyata ma wadda za a zo a nemata lissafi. To ya fassara hadisi cikin wannan baitin, kuma ya fassara ayar Alƙur'ani wadda take cikin Suratul Ahzab, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. To tunda aka kawo min anfusihim, daga nan wannan aya ta cikin Suratul Ahzab, sai Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum.
Matayen manzan Allah kan iyaye ne ga duk wani mumini. Duk mutumin da ya amsa sunansa na imani, to sai ya yadda matayen manzan Allah iyayensa ne. Da wannan ka'ida ta Alƙur'ani muke wa Allah godiya cikin godiya da ba mu tsinci kanmu a cikin mutanen da suke ƙalubale ko suke ƙiyayya ga matan manzan Allah ba. Domin duk wanda ya cika ɗa, ya cika mumini, to matayen manzan Allah iyayensa ne. Shi sa ake kiransu ummahatul mu'minina, iyaye na ainihin muminai. To Sayyida Hafsa tana daga ciki. Bayan wafatin Sayyida Khadija, Allah ƙara yarda gare ta, uwar gida ta manzan Allah ta farko, ba a samu wata mace ba da ta wuce gaban Sayyida Hafsa sai Sayyida Aisha. Domin Allah hadda mirinsu ya kawo, wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu salihul mu'minin. Akan Sayyida Hafsa, wadda muke neman albarkar wannan suna a wannan taro na Maulidi. Dama malam ya ce Allah ya sa ta ci albarkar mai sunan. To wace ce mai sunan? Sayyida Hafsa, mata ga Sayyidul Wujudi. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya zamantakewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ita. Ya ce ga Sayyidina Umar, wanda bayan ta yi aure, sai rabu, ta yi idda kafin manzan Allah ya aure ta. Idan na tuna wani hadisi wanda Imam Muslim ya rawaita cewa lokacin da ta gama idda, Sayyidina Umar sai ya gamu da Sayyidina Abubakar. Ita dai Sayyida Hafsa wadda muka sa wannan suna, sai game da Sayyidina Abubakar ya ce, "Ya Ababakar ne Siddiq, a matsayinka na sahabin manzan Allah kuma masoyin Annabi, ina neman albarkarka, ka auri Sayyida Hafsa mana." Sayyidina Abubakar sai ya shiru, bai ce komai ba. Muna gidan Sayyidul Wujud fa, ɗan uwa. Sayyidina Abubakar ya shiru, shi bai ce yana son Sayyida Hafsa zai aura ba, kuma bai ce ba zai aura ba, sai ya shiru. Sayyidina Umar sai ya je gurin Sayyidina Usmanu bayan Sayyida Ruqayya yar manzan Allah ta yi wafati a ɗakinsa, domin shi Sayyidina Usmanu sirikin manzan Allah ne wanda ya auri 'ya'yan manzan Allah guda biyu ba lokaci ɗaya ba. Sayyida Ruqayya a ɗakin Sayyidina Usmanu ta yi wafati. To da ta wafatin, kafin ya sake yin aure, lokacin Sayyida Hafsa ba ta auri manzan Allah ba. Sai Sayyidina Umar ya ce da Sayyidina Usman, Ya Usman, ina fata ka auri Hafsa saboda a samu albarkarka." Sayyidina Usman ya ce, "A'a, ni ba ni da buƙatar aure a yanzu." A lokacin ya ce shi ba shi da buƙatar yin sake aure kafin manzon Allah ya ba shi ainihin Sayyida Ummu Kulsum. Sayyidina Umar ya ce, "Ni na ji daɗin jawabin da Sayyidina Usman ya yi mun da ya ce ba shi da buƙatar sake aure." Ya ce, "Amma wallahi wanda na ji haushinsa a cikin zuciyata Abubakar ne, na ji haushinsa ƙwarai da gaske." Wannan hadisi ne na manzo Allah. Daga ƙarshe sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi auren Sayyida Hafsa.
Kuma aka yi auren manzan Allah da Sayyida Hafsa. Bayan an yi wannan aure, sai Sayyidina Abubakar yake cewa da Sayyidina Umar, "Na san ka ji zafi na lokacin da ka ce in auri Hafsa, amma ni ban ce ma ina so ba, ko ban ce ma ba ina so ba." Yace, "Kwarai da gaske." Sai ce, "To, abin da ya sa ka ga na yi shi, daman na ji kishin kishin ɗin Annabi Muhammad yana santa. Ni ba zan iya ce ma Annabi yana santa ba saboda magana ba ta fito ba. In ne haka na tona asirin da ba a buɗe ba. To wannan ne dalili." Ce, "To, na yafe." To sai da Hafsa kenan. Tsakanin zamantakewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalansa akwai abubuwa da yawa na insaniya da ta same su, amma kowace tana da matsayi na daban. Dan akwai lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa sakin Sayyida Hafsa. Ba za mu tsallake nan ba kafin mu shiga nukuda ta gaba. Manzan Allah ya saki Sayyida Hafsa. Da ya sake ta, Allah ya turo mala'ika Jibrilu. Allah ya ce, "Ina bikonta, ya Rasulallah, ina bikon Sayyida Hafsa saboda innaha qawwama sawwama, saboda tana ƙiyamun laili kuma tana yin azumin nafila da yawa. Ya Rasulallah, in ji Allah, a yi haƙuri a mayar da ita." Ka ji matar da Allah yake biku, ka ji matar da Allah yake biku, sai da Hafsa ce. Kamar yadda ita kuma sai da Aisha, ita tun kafin manzan Allah ya aure ta, an nuna wa manzan Allah surarta, hotonta, an nuna wa manzan Allah ita. Ita sai da Aisha, hususiyarta, ita kaɗai ce budurwa wadda manzan Allah ya aura. Domin idan ka shiga Suratul Taharimi, za ta gaya maka cewa akan Sayyida Mariya Kibdiyya, mahaifiyar Sayyidi Ibrahim al-Mu'azzam, da ita Sayyida Hafsa ta ce za ta je unguwa, manzo Allah ya ba ta izini ta je gidansu. To kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sadaka. Sadakan nan sai da Mariya Kibdiyya wadda sarkin Misra ya ba shi hadiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ikon turji man tasha min hunna wa tuwi ilayka man tasha, hatta a matan auren, ballantana ma wadda take sadaka. Annabi alaihi salatu wassalam ya tara da ya tattauna da Sayyida ainihin Mariya a ɗakin Sayyida Hafsa. Bayan ta dawo, sai ta ga Sayyida Mariya ta fito, sai take yin magana irin tsakaninta da shugaban halitta, tun da mijinta ne. Daman haka za a yi. Sai Annabi ce, "To, ki kwantar da hankalinki, in dai wannan ce ma, ai na riga ma na ƙyale ta, amma kada ki gaya wa kowa." Wannan maganar manzala sai da Hafsa ya gaya wa. To daman ma da yake ya kamar ta yi musu shiga hanci da kudindine, saboda ita ko ina ta iya zagawa, all round ce ita. Annabi ya ce sai da Hafsa kar ta gaya wa kowa, amma sai ta je ta gaya sai da Aisha, "Albishirinki, ai yau mai gida dukkan ji abubuwan da ya faru, har ya ce ma ya ma ƙyale ita Mariya Kibdiyya." To Allah tabaraka wa ta'ala ce, "Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi maradata azwajik." Azwajikan nan da Sayyida Hafsa ake, da Sayyida Aisha ake. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala bai faɗa abin da zai faɗa, kuma aka yi musu gafara saboda matayen manzon Allah ne. La yahillu lakal nisa'u min ba'du, Allah ya gaya masa a cikin suratul ainihin Ahzab. Saboda haka ƴan uwa, wannan suna da aka sa a gurin taron maulidin kaɗai mu tattauna a cikin matan manzon Allah ɗin da irin matsayinsu, to ai shi ma maulidi ne. Domin daman abin da ake kira maulidi, a tattauna a janabin manzon Allah.
Shi annabi, duk abin da ya kalla, tufafi ka kalla, ka yi tunanin tufafin manzan Allah. Sai da Allah ya ambaci tufafin annabi a cikin Ƙur'ani: ya ayyuhal muddassir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Sai ce me? Wa thiyabaka fatahhir. Kaga hatta tufafi sai ka tattauna, sai ka ce to wani irin tufafi manzan Allah yake sawa? Sai malaman sira sun gaya ma a tufafi kala da annabi ya fi sawa, manzan Allah ya fi sa farar kala, ita ce lamba ɗaya a gurin manzan Allah. In kai yo ƙasa sai koriyar kala. Sai ka tattauna wannan. To annabi sallallahu alaihi ballantana iyalansa. Saboda haka muna addu'a Allah ya ƙara albarka ga wannan abar haihuwa da 'ya'yanmu duka da 'ya'yan al'umman musulmai gaba ɗaya. To ba ɗawaita za a yi sosai ba, za mu duba ƙasida ta Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu ta Muhammadu Mustafa ɗin nan, wadda a bana mun ɗan tattauna ta kaɗan a wasu gurare, a wasu garuruwa, amma ba a ja da yawa ba. Sai wani bawan Allah, ina jin satin da yake cewa yana wani gari a wata jiha, ya je musu da wannan karatu da aka yi kuma ya babba su sun fa'idanta. To saboda haka wannan kasida za mu yi a wannan guri in Allah ya yarda, a cikin ragowar ɗan mintocin mu, zaman mu ba zai wuce sa'a ɗaya ba in Allah ya yarda. Saboda haka za mu rera abin da ya sawwaka, sai kuma mu fassara abin da ya sawwaka insha Allah. Kuma yadda kuka san dai, shi mai kasida kullum amshi yake da buƙata. Wannan kasida ta Muhammadu Mustafa, a yanda al'adarta take, idan an karanci Faidul Ahmadi kamar yadda muka gani ana yi a gidan Shehu Malam Tijjani Zaki, Shehu Malam Tijjani dan Usman yan mota, idan an karanci Faidul Ahmadi, inda farko dai taniya ake karantawa an zo maulidin, fa'idojinsu a lokacin da aka shiga wa ɗariƙa ko da sunan faira abubuwa na cakwakiya ga matasa 'yan bana bakwai, irin waɗannan huɗubobi na Shehu radiyallahu ta'ala su suke fassara wani baiti na Shehu da yake cewa: wa nahju sabili wadihun liman ihtada wa qad kha lafiya. Musulmansu har maguzawansu har kiristocinsu da yahudawansu, ni na baiwa halitta haƙƙinta. Shine wa nahju sabili wadihun liman ihtada. Tafarki na gwadabansa a fili yake ga wanda yake neman shari'a. Wa qad khaba man yabghi wijaji wa yatlubu. Haƙiƙa wanda yake neman ya kawo karkata a cikin tafarki na, yake nunawa ba a kan shiriya nake ba, ko kuma shi zai iya shigar da son zuciya cikin tafarki na, hakika ya taɓe. To waɗannan huɗubobi da Khalifa Malam Ismail yake yawan karantawa, sai yanzu muke daɗa ganin amfaninsu, da ya buɗe mana ido, ya wanke mana ido. Duk wanda ya kawo wani abu da sunan ɗariƙa ko faira, ya ce zai yi tambele ko taɓargaza, sai mu ce a'a malam, tun kafin a yi ɗaran aka yi kwambi, malamanmu jagororinmu sun gaya mana mecece hanyar. To waɗannan huɗubobi a ciki ake nuna mana hidima a lamarin Allah da manzan Allah. To idan an yi waɗannan huɗubobi, in lokaci ya ja, ina hakaito abin da yake wakana ne. In an karanta Faidul Ahmadi, to lokacin da aka zo aka kissa rayuwa, wannan kasida ta Muhammadu Mustafa ita ake karantawa, amma ba fassarawa ake ba, rerawa ake. To yanzu za mu ɗan rera kuma za mu ɗan caccafi abin da take bayani a ciki. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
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 آواه ثم هداه فاهتدى نفر بهديه وبعيد الفقر أغناه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
الله طهره والله أرسله للخلق طرا فما في الرسل شرواه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
قد اصطفى المصطفى بمصطفى وصفى ذا المصطفى وصفو من أجل قرباه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
To cikin abin da wannan kasida take faɗa, kamar yadda Maulana Shawar Islam ya ce, Muhammadu Mustafa sunan manzon Allah ne. Ya zo sau huɗu a cikin Alƙur'ani. Ma kana Muhammadun ma kana Muhammadun ala Muhammad ne ko? Wa ma Muhammadun ma kana Muhammadun ala Muhammadin Muhammadur Rasulullah. Shine abin da yake a jere. Wa ma Muhammadun ma kana Muhammadun ala Muhammadin Muhammadur Rasulullah. Wuri huɗu Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani. To shine Muhammadul Mustafa, abun zabi. Aulahu maulahu, ubangijinsa aulahu ya bashi, shine aulahu maulahu, ubangijinsa Allah ya bashi kullal adaya, duk wasu baye-baye. Sunan Allah mu'udi, Allahu huwal mu'udi wa anil qasim, ji manzon Allah. To wannan i'da'i ya bashi, wala sawfa yu'tika rabbuka fataraba, ya bashi inna a'tayna kal kautsar, shine kullal adaya. Wa adanahu, Allah ya kusatar da manzan Allah, wa a'lahu, kuma ya daga manzan Allah, shine thumma dana fatadalla. Koko ya bashi duk abin da kake gani da wanda baka gani ba, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, da babban babba Allah ya bashi, da abin da yake mafi ƙasa duk Allah ya ba manzan Allah. Abin da Allah bai ba manzan Allah ba ilahiyya kur. Manzan Allah ba Allah bane, manzan Allah ba dan Allah bane. Awahu thumma hadahu fahtada nafarun bihadihi wa bu'aid al-faqri aganahu. Awahu, kai Allah ya tattaro manzan Allah. Wannan sai ka shiga surar da ta kawo matsayi da daraja na ƙarshe. Wadduha wal layli idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala wala al akhiratu khairun laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka. Kaga ida'i da muka yi magana, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa. To Shehul Islam, ma'ana waɗannan ƙasa'idu Qur'ani suke shigan mana da hadisai, shine awahu alam yajidka yatiman fa'awa thumma hadahu. Allah ya shiryar da manzan Allah, wajadaka dallan fahada. Amma fa dallan ba fa a fassara ta da bata. Annabi wushanan ai annabi Ibrahim ma da yake ƙasan manzan Allah, Allah ya ce wala qad atayna Ibrahim rushdahu min qabl wa kunna bihi alimina. Shi annabi Ibrahim ma, to balantana sayyidul wujudi. Sun mahadahu fata dana farun bi hadihi, sai gashi tawaga tawaga sun shirya da shiryar manzan Allah. Nafarun an ce jama'a kenan, ko ta mutane ko ta aljanu ana kiranta nafaru. Qul uhiya ilayya annahu sama'a nafarun min aljinni ko wa sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran. To nafarun, tawaga ta al'umma, mutane da aljanu sun shirya bi hadihi, da shiryar manzan Allah. Wa bu'aidal faqai aganahu, Allah ya wadatar da manzan Allah. Da kuwa har ya je fatauci a cikin dukiyar sai da Khadija, har kuwa ya yi kiwon dabbobi sai da wujudi. Sai gashi manzan Allah, Allah ya tattaro masa duk dukiyar duniya sai da wujudi. Yana ba da kyauta kamar yadda za mu samu a nan gaba, mudil aqaya biyu na huwa surahu, shine wa bu'aidal faqri aganahu. Alam jirike ce man fa'awa wajadaka dallan fada wajadaka ailan fa'agana. Kaga anan Shehul Islami anan a wannan baiti wadda haike waƙewa ta sirrin manzan Allah, wa bu'aidal faqri aganahu.
Yace Allahu daharahu wallahu arsalahu lil khalqi turran fama fi rusuli sharwahu. Allahu daharahu, Allah ya tsarkake manzan Allah. Wallahu arsalahu, Allah ya aiko manzan Allah, lil khalqi, ga halitta gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa kaffatan lin nasi bashiran wa nadhira. Muhammadu Rasulullah kenan. Lil khalqi turran kai wa ma fi rusul sharwahu. A cikin ma'aika gaba ɗaya da Allah ya ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. To bari ka ji shi Muhammadu Rasulullah, fa ma fi rusuli sharwahu, babu irin kamar annabi a cikin ma'aika, babu irinsa. Kadistafal Mustafa, kadistafal Mustafa min Mustafa wasafa zal Mustafa Yusufu min ajli qurbahu. Shehu Yusuf Gama, Allah ya masa rahama, almajirin Shehu Ibrahim ne, khadimin Shehu, yana da alaka da mutanen Uke ne, amma asalin kakanninsa mutanen Kano ne. Ya rasu, ina ba da kayar bayan ya rasu da shekara da yawa, an binne shi a Rauda Shehu Tijjani nan kyan. Bayan shekaru da yawa daga binne shi, lokacin da aka kwaza ruwa, an zo gyaran kabarruka, aka tono shi garau, aka gyara masa wurin zamansa. To na halarci wata muhadara ta sai ke cewa wannan baitin wani Balarabe a Saudiya ya ji an biya wannan baitin, ya ce kai muga wannan baitin, waye wannan baitin? Aka ce ai wani masanin Allah ne, masanin manzan Allah a Afirka ta Yamma. Ya ce to wannan baitin kai ka ce wahayi aka yi a baitin. Shi Balaraben ne yake faɗar haka, shi ba Balaraben ba ɗan ɗariƙa ba ne. Wannan baitin ne da yake cewa qadistafal Mustafa min Mustafa wasafa zal Mustafa wasufu min ajli qurbahu. Qadistafal Mustafa, haƙiƙa abin zaɓin nan ya tsarkaka, abin tsarkake wannan ya fa tsarkaku, min Mustafa, daga mai zaɓen Allahu kenan, wasafa kuma annabi ya yi gare-gare, wasafa zal Mustafa, wannan abin zaɓin ya yi gare-gare ya tsarkaka, wasu fu min ajli qurbahu, kai waɗanda ma duk suka danganci manzon Allah sun yi tsarki, su ne alibaita Rasulullah da sahabban manzan Allah, saboda sun danganci manzan Allah. Qul la as'alukum alayhi min ajrin illa al-mawaddata fil qurba. To duk wanda ya danganci manzan Allah sai yayi tsarki. Shi yasa idan kana neman ka zauna lafiya, ka rayu lafiya, ka gama lafiya, to a same ka a cikin da'irar muhabba ta manzan Allah. Wallahu akramahu fi yawmi maulidihi wa waqti nash'atihi wa layla masarahu. Wallahu Allah arsalahu linnasi ajma'ihim ko ba wallahu akramahu, Allah ya girmama manzan Allah, wato takrimi khasi. Akwai takrimi na ɗan adam ami da Allah ya ce wa laqad karramna bani adama, kowane ɗan adam ya shiga nan. To annabi sallallahu alaihi wasallama takrimin sa khasi ne. Wallahu akramahu, Allah ya girmama manzon Allah fi yawmi maulidihi, a ranar haihuwarsa. Wa abubuwan da aka gani, wa mara aduhum min ajab, Aminatu hina nasab sababatan summa qatarab bi sajdatil mubtahili, kama tadalla suhuru kama tara alqasru laha wa halal khasru بالصنم المجدل, وغابت البحار وجفت الأنهار من أجله والنار قد طفئت من خجل. A haihuwar manzan Allah an ga abubuwa da yawa na mamakai wanda sun zama khawariqul adat, ba saba ganin su ba. Shine wallahu akramu fi yawmi maulidihi wa waqta nash'atihi, a lokacin da annabi ya taso bai taɓa yin wawa ba, bai taɓa yin wata ɗabi'a wadda za a ce an zarge ta ba tun a tasowarsa Muhammadu Rasulullah. Mun karanta lokacin da yake gidan Abi Talib ma, yana lokacin rayuwa ta shekaru na ɗan adam na zahiri, idan an zuba abinci a gidan Abi Talib, yaran gidan Abi Talib wawashe na manzon Allah suke. Shi ko huwa qani'un bima razaqahu Allah, shi mai wadata ne daga abin da Allah ya azurta shi. Shine wakata da sha'ati Kai, Allah ya girma manzan Allah wa laila masarahu, da daren da Allah ya Isra'i da manzan Allah, sauran kwana 7 shi daren. Ai a daren 27 aka Isra'i. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. To a cikin irin wannan wata aka yi Isra'i. Allah ya girma manzan Allah, ya tattaro masa manzanni, annabi ya zama imamul mursalina. Allah ya turo mala'ika Jibrilu daga Baitul Maqdis, aka yi sama ta ɗaya, ta biyu, har zuwa Sidratul Muntaha. Allah ya tattaro masa annabawa suna tattararsa, kamar za a ce sarki ne zai je guri, to hakimai sai su je, hakimin da za a bi ta masarautarsa ya je itari wannan sarkin, sannan wancan ya tara sannan. To haka Allah ya tattaro annabawa, irin su annabi Adamu, irin su annabi Yahaya, irin su annabi Isa, irin su annabi Yusuf, irin su annabi Idrisu, irin su annabi Musa, irin su annabi Ibrahim, duk sun tare sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam laila masarahu kenan, inda ya je ya karbo mana tsarabar sallah. Amma dai babban tsarabar da babu wanda ya santa shine ya ga Allah, sun tattauna da Allah. Fa auha ila abdihi ma auha, ba wanda ya san me ake sai Allah. Afatumarunahu ala ma yara. To kaga arabahu haqqan kenan. Walayla masarahu wallahu arsalahu lin nasi ajma'ihim hatama risalata ma aghla wa alahu. Wallahu arsalahu, Allah ya aiko manzan Allah. Inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira wa bashshir al mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira wa la tuzil kafirin wal munafiqina wa da'a azam wa tawakkal ala Allah. To shine shawar islam yace wallahu arsalahu, inna arsalnaka. Zaka ji Allah inna arsalnaka. Daman tsakanin Allah da manzan Allah kafin ce take ba. Wa idza akhadna minan nabiyina mithaqahum, hum yace, hum Allah yace, wa idza akhadna minan nabiyina mithaqahum, sai Allah yace da manzan Allah wa minka. Wannan Muhammadu Rasulullah kenan. Inda ka ji ka Muhammadu Rasulullah kenan. Wa minka, daga nan kaula san din ya tsaya. Wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Hum hum inna a'tainakal kausar. Haka alam nasharaha laka, duk da sayyidul wujud ne. Wallahu arsalahu lin-nas ajma'in, ga mutane gaba ɗaya. Khatamar risala, shi annabi shi aka yi closing din duk wani aike da annabta. Ai ba ma risala ba, sai an samu annabi sannan ake samun mursali. To Allah sai ya fara ta annabta, yace ya ma rufe annabta. Ta nake dai sai an samu annabta ne za a samu risala ko? To an rufe ma annabtar. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, sai ce walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin. Wa khataman nabiyyin, cikamakin annabawa ne, ko wa khatiman nabiyina. An karanta wa khatiman nabiyina, an karanta wa khataman nabiyina. Wannan kuma sai malaman tafsiri sun zo sun duba larabci. Idan an ce wa khataman nabiyina, wato an gama annabawa, amma stamfin da aka buga musu su zama ma annabawan Muhammadu Rasulullahi ne. Ko kuwa khatiman nabiyina, daga shi an rufe kyaure, babu wani annabi daga manzan Allah. Khatamar risalata ma agalahu, kai mamakin tsadar darajar manzan Allah. Kuma gashi kuma tare da mu, nurul akwanil mutakawwinatul adami sahibul haqqir rabbani, ja'altu raja'i fil ladhi huwa hadiri, Muhammadu Rasulullahi kenan. Wa alahu, ma ke ɗaukar manzan Allah. Tabat sariratuhu, faqat sajiyatuhu, qad tamma suratuhu wa tamma ma'anahu. Gausal anami kenan, yana yaban masoyinsa. Tabat sariratuhu, zuciyar sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama ta yi tsarki. Faqat sajiyatuhu, ɗabi'un manzan Allah sun yi fice, sun yi fintinkau, ba mai ɗabi'a irin ta manzan Allah. Qad tamma suratuhu, kai suran manzan Allah ta cika cif cif, babu abin da aka rage wa manzan Allah. Kamar yadda sai da Aisha take ta ranar kad khuliqta kama ta sha'u, kai an halicce ka ne kaman yanda ka so. Qad tamma suratuhu wa tamma ma'anahu, Ma'anarsa ta cika. Jammar khawariquhu, raqar khala'iquhu, fal khalqu khaliquhu. Nan fal haqqu khaliquhu ne. Duk waɗanda suke da Muhammadu al-Mustafa, nan gurin akwai gyara, ba fal khalqu khaliquhu bane. Abin da yake fal haqqu Allah khaliquhu, fal haqqu khaliquhu, Allah shine mahaliccin manzon Allah. Jammar khawariquhu, khawariqul adatin manzon Allah sun tattaru. Raƙar khala'iquhu, ɗabi'unsa sun ƙayatar. Falhaqqu khaliquhu, Allah ne mahaliccin manzon Allah. Laulahu ma shahu, ba dan manzon Allah ba ma da ba ya halitta ba, da bai halicci komai ba. Laulaka kenan. Muhammadun sayyidul kaunaini urwatuna wa kullama qad bada fa min adayahu. Baka san wanda nake yabo ba? Shehul Islam ya ce Muhammadun sayyidul kaunaini, annabi Muhammad shine shugaban kaunaini, mutum da aljan, duniya da lahira. Sayyidul kaunaini, shugaban aljanna da kishiyarta, Muhammadun sayyidul kaunaini urwatuna, annabi Muhammad shine igiyanmu. Wa man yu'min billahi wa man yakfur bi taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa lan fisama laha. Wanda ya kafirce wa gumaka ya yi imani da Allah, hakika ya yi riko da igiya mai ƙarfi. To wace igiya ce mai ƙarfi wadda ba ta tsinkewa? Shine Muhammadu Rasulullah. Shine nan Muhammadin sayyidul kaunaini urwatuna. Da zalika la dama ya kawo na suna sayyidina urwatul wusqa, sayyidina urwatul wusqa, manzo Allah kenan. Wa kullama qad bada, duk wani abin da kaga ya bayyana, fa min atayahu, wallahi daga baya bayan manzan Allah ne. Komai ka gani daga baya bayan manzan Allah ne. Huwa al-habibu alladhi asara al-habibu bihi Jibril khadimuhu wal haqqu najahu. Huwa al-habibu alladhi, shine masoyin Allah nan da asara al-habibu bihi, masoyin Allah ya Isra'i da shi, masoyinsa ya tafiya da shi, Allah kenan. Shi alhabibu ne, Allahu alhabibu. Shi masoyin Allah, Allah masoyinsa. Habibun da ya wuce Khalilu, habibun da ya wuce Kalimu, habibun da ya wuce Ruhu, habibun da ya wuce Abdan Shakura, Muhammadu Rasulullah kenan. Huwa alhabibu alladhi asara alhabibu bihi, shine masoyin Allah nan da Allah ya Isra'i da shi. Jibrilu khadimuhu, malaika Jibrilu dai khadimin manzan Allah ne. Wal haqqu najahu, Allah shi ya gani da manzan Allah. Banar ajaibuhu, banar gara'ibuhu, fatibu usullahu wa tisarayahu. To zai dinga lissafa maka kuma abu kaza, malam, gashi nan na manzan Allah. Kamar shi ne ma tashabbuhi, ga abin nan a gabanka malam, ga abin nan a gabanka. Banar ajaibuhu, mamake mamaken manzan Allah, mamaki maki ne sa a yi mamaki. To mamake mamaken manzan Allah, ba mamako ba. Akwai mako, akwai mamako, akwai maki, akwai mamaki. To nan mamakin ake nufi, ba mamako ba kuma ba maki ba. Banar ajaibu, mamake mamaken manzan Allah, abu kaza annabi zai bada mamaki. To a cikin mamake mamaken shawar Islam zai lissafa, yace ba na gara'ibu, bakin abubuwa na manzan Allah sun bayyana. Baka fatibu usul lahu. Na farko dai ga irin yadda yake tara rinduna, ya ce su je su yaƙi, su dawo su ɗauka karma Allah, bu'us kenan. Bu'usul lahu wati sarayahu. Malam, ga maganar sariya, yaƙin da annabi bai shiga ciki ba, ya ce aje bu'us, wasu 'yan tawaga za a tara, amma sariya kan daman annabi baya ciki, saraya wuce na wannan. Wa tilka rafatuhu, wa tilka minnatuhu, wa tilka hijratuhu, wa tima dayahu. A wannan baitin nawa Shekul Islam ya tattaro, yace wa tilka rafatuhu, ka san tausayin manzan Allah kuwa? Annabin da ya hana ma a dinga sare bishiya da ba gaira babu dalili, annabin da ya hana kar a azabtar da dabbobi, ko dabbar da za ka yanka, manzan Allah sai da ya ce ga yanda za ka yi yankan. Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in, fa idza qataltum fahsinu al-qitlata, wa idza zabahatum fahsinu dhibha, Wal yuhidda ahadukum shafaratahu wal yurih zabihatahu. Hatta yanka ba a yadda ka ɗauko kudindaren wuka, dundurusuwar wuka, ka danne rago, kai baka yanka ba, shi bai yanku ba, kai baka sakan ba, ko zakara ka kaiwa ka ji manzon Allah. Ka nemi abin da zaka yanka na halalci a wuce wajen. Manzon Allah ya ga an yi wa wani jaki wuta a bayansa, annabi ya hana. A fuska aka yi wa jakin wuta, annabi ya hana. Sahabban manzon Allah an tafi yaƙi da su, sai suka aje zango a fadar gidan wata tururuwa, wata tururuwa na yawa ɗaya fa gaya mun yawa. A fadar gidan tururuwa sahabbai suka sauka. Ka san tururuwa jinsi jinsi ce, kamar yadda suratul Naml ta faɗa ko wa shara Sulaiman junudu min al-jinni wal insi wa tayru yuzawwana ta idza atau ala wadin naml qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhum la yashurun fatabassama ba'ikan. To wannan dai jinsin tururuwa mai bala'i ce, mai masifa, kawai ta dinga garlawa sahabbai cizo, ta dinga ɗafe wa sahabbai tana cizon su. Wani sahabi ya ce, to tun da kin cije mu, bari mu je mu yi itace. Suka ɗebo itace da yayi, suka banka wa gidan tururuwa wuta. Maza Allah ya ce kar a sake yi, ta taba ku, kun taba ta, amma ko ku sake, ba wanda yake azaba da wuta sai Allah. Haka hadisin ya faɗa. To tilka ra'afatuhu, wannan ra'afa ce ta manzan Allah. Yana daga cikin ra'afar manzan Allah, raƙumin da ya timbe ya gagara, annabi ya lallama aka yi sulhu. Yana daga cikin tausayin manzan Allah, ko da yake Shehul Islam zai kawo sabuwa a nan, lokaci ya bayu. To annabi sallallahu alaihi wasallama ne ra'ufur rahim. Kai, Allah ne ma ya ambace shi haka. Sunan Allah ra'ufu, ya ara manzan Allah ra'ufu. Sunan Allah rahimu, ya ara manzan Allah rahimu. A ina ne? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Shi ra'ufu rahimu ne ga mu'minai, amma can wa kana bil mu'minina rahima sunan Allah ne, amma nan sunan manzan Allah ne. Wa tilka ra'afatuhu wa tilka minnatuhu. Kai, ga baiwar da annabi yake yi. Annabi ya kai kyautar ma aljanna yake yi Muhammadu Rasulullah. Minnatu wa tilka hijratu. Baka ji labarin hijiran manzan Allah ba? Yau ga ta mun kai shekara 1447. To tuno me ya faru a hijira. Yanzu wannan hijira kadai ba ta ishe mu darasi ba? Abubuwan da annabi ya tanada yana koya mana, tunda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Hijira zai yi, sai da hijira Allah ya bashi izini. Hijira zai yi, sai da aka tanaji ababen hawa, taguwoyi guda biyu. Hijira zai yi, sai da ya kirawo Sayyidina Aliyu, ya ce ga kuɗaɗen mutane da dukiyoyinsu amana, ci da ni Muhammadu Aminu ne, ka ba su in gari ya waye. Hijira zai yi, sai da ya tafi gidan amininsa, sahabinsa Sayyidina Abubakar. Hijira zai yi, sai da ya tanaji inda zai je ya aje zango na kwana 3. Hijira zai yi, sai da ya tanaji wanda ya san hanya mai sauri, Abdullahi dan Uraiqidu. Hijira zai yi, sai da aka tanaji wanda zai dinga kiwon dabbobi, ya bi sawun wanda ya kwana a gurinsu, shine Abdullahi dan Abubakarin. Abdullahi dan Abubakarin. Muhammad al-Mustafa aulahu maulahu kullal adaya wa adanahu wa alahu.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأعلناه وآلاه.
Hijira manzan Allah zai yi, sai da Sayyida Asma'u yar Abubakar ta tanaji abin da za ta zuba a buhu ta kulle. Hijira manzan Allah zai yi, sai da aka tanaji wato hanya wadda in tawu ya ɗauke za a bi. A cikin hijira za mu ji maganar Ummu Ma'abadi. A cikin hijira za mu ji maganar mutanen Madina da Quba da aka sauka, da taguwar da manzan Allah ya hau, da inda ta je ta durƙusa a ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari, Khalid bin Zaid. Shine shi Ibrahim ke cewa tilka hijratu. Malam, ga hijira nan, ka je kai tunani a kanta. Wa tilka hijratu wa tima dayahu. Malam, ka san taguwar annabi ko da annabi ya hau kasuwa? Shehu Ibrahim ya ce ka je kai bincike akan kasuwa, taguwar sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam.
Shine wa tilka ra'afatuhu wa tilka minnatuhu wa tilka hijratuhu wa tima dayahu. Yuti bila sababin, yuqli bila ajabin, ya'fu bila gadabin, fati sajayahu. Yace yuti bila sababin, annabi yana baka, baka tambaya ba ma sai ya baka. Wanda a yaƙin Hunainu ya aka yi? A yaƙin Hunainu da sahabbai kafirai suka firgita su, sahabbai suka gudu, ca nake a nan ya nuna jarumta. Sayyidul wujudi yana anan nabiyyu la kadhib, ana bin Abdul Muttalib. Wala mashawar salami a cikin wata kasida a cikin wannan littafin take yana cewa wa yawma Hunainin farraqa al-jaysh wahdahu, ana nabi kana al-Mustafa wa huwa mughdib, fada Aba Sufyan mi'ata naqatin wa Safwana hatta sara mimman taqarrabu. A taƙaice, Shawul Islam yana faɗa a cikin nan cewa a ranar yaƙin Hunainu annabi shi kaɗai ya tarwatsa gayyar kafirai, kuma maimakon ya ɓuya ci ake cewa gani nan, gani nan, gani nan, dan ka san jarumtarsa, babu jarumi irin sai da wujudi. Annabi ya faɗa bayan an gama yaƙin yana raba ganima, Abu Sufiyana ya musulunta ne a fatahu Makka. Daga fatahu Makkata aka tafi yaƙin Hunainu. To sahabbai suna gani suna da yawa, sai suka ce lan nughlabal yawma min qillatin, ai a yau sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Shi ko Allah so yake ka dogara gare shi kurum. Sai ya kawo ladabi ga sahabbai, suka tarwatse, annabi shi kaɗai ya tarwatsa gayyar kafirai. Bayan an samu ganima, annabi yana auna zinari kamar yadda ake auna garin gero ko masara, haka annabi ya dinga bayarwa. Akwai Safuwana bai musulunta ba, yadda ana irin rabon nan, sai wani kafiri kamar daga zai ke cewa ka je gurin Muhammadu zai baka. Yace ta ba musulunta ba, bana kan addininsa. Sai ya zo ya ce ya Muhammadu, ni ma ina son kyautar nan da kake. Sai ya ce to ga raƙuma 100 nan na baka, raƙumi 100 ba. Ya ce da gaske kai? Na ƙara ma raƙumi 100. Sai da manzo Allah ya bashi raƙuma 300. Shine wa yawmu Hunainin farraqa al-jaysh wahdahu, ana nabi kana al-Mustafa huwa muzibu, faɗa Aba Sufyana mi'ata naqatin. Abu Sufyana raƙumi 100 aka bashi, amma wasu fuwana hatta sara mimman taqarrabu. Wasu fuwana an bai wa Safwana hatta sara mimman taqarrabu, har Safwana ya zama daga cikin waɗanda suka kusaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhammad al-Mustafa maulahu maulahu kullal adaya wa adanahu wa alahu.
محمد المصطفى مولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
Yudi bila sababin, yuquli bila ajabin, yana wato Allah yana ɗaga darajarsa, amma shi annabi ba shi da ujubu. Annabi shine shugaban masu tawazu. Duk wani tawazu manzo Allah ne jagoransa. Yasa da aka yi maganar salati ya ce a ce masa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Yasa wasu gaugawa suka ce ai tunda haka aka faɗa haka za a dinga yi. A'a, mu siyada muke sa manzan Allah. A sigar tawazu ya ce Allahumma salli ala Muhammadin da ya koya wa sahabbai. Kamar mutum ne a tambayi wani mutum alaran ma ya ce kolo, ai kai ka san ba kolon ba ne, kai ka san alaran ma ne. To wannan kenan. Bila ajabin ya afu bila garabin, manzan Allah yana afuwa. In banda afuwan manzan Allah, balaraban karkara ne fa zai zo neman tasidi nan ce ma tasidin kuwa. Balaraban karkara ne zai zo wurin manzan Allah neman tasidi, neman ta balarabe. To da balaraben yake magana, amma wasu ya ci ko sai ya ci kuma rigar manzan Allah ko alkyabba ya ce a bashi. Ba fa bashi ya zo bi ba, shi ko wanda ya zo bashin daman maganganu ya kuma aka ƙara masa alhairai. To bila gadabin fatisa jayawo. Shehu Ibrahim ya ce to waɗannan fa su ne ɗabi'un manzan Allah, wannan su ne ɗabi'un manzan Allah. Ka san wani kuwa shan wani zafa yake wa tilka zabiyatuhu wa tilka dauhatuhu wa tilka tal'atuhu wa za mu hayyahu. Nan ma ya lissafo wasu, ya ce wa tilka zabiyatuhu. Kana da labarin barewa annabi kuwa? Kana da labarin barewar da maharbi ɗan farauta ya kafa tarko ya kama barewa mai jariran 'ya'ya?
Ta tafi lahira, ta yi saranda gaba ɗaya, tunda mai tarkon ya kama da ba zai sake ta ba. Sai ga manzon Allah. Tunda daman jamadatu hazal kauni tadri Muhammadan kazal ujumu wal a'damu min ba'd urbihi tanakkara ma'rufan lada kulli aqilin fa ma urifa al-muqtaru illa bi nafsi. A taƙaice dai barewa ta ce da manzo Allah, ya Rasulullah, ce ni. Yace to in kwance ki, ai ba ni na kama ki ba. Tace ƴaƴana zan je shayar akan wancan dutsen. Manzo Allah ce za ki dawo? Tace zan dawo. Annabi ya kwance barewa, ta je ta shayar da ƴaƴanta jarirai. Ta ce to su kama gabansu, saboda ya ci ta yi wa Muhammadu Rasulullah alƙawari, kuma zai ko za a ɗaure ta saboda mai tarkon bai tashi ba. Ta dawo, annabi yana ɗaure ta, mai tarko ya tashi. Ya ce da manzan Allah, kana da buƙatar ta? Manzan Allah ya ce ina da buƙatar ta, a sake ta. Aka sake ta, da tana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Barewa kenan. To she Ibrahim ya ce wa tilka rabayatu, ka san wannan bare, ka san labarin wannan barewa? Wa tilka dauhatu, ka san ka daurar manzan Allah? Ka daura, ka daura babban inuwa kenan, tankashe shi ya bishiya, wato wadda annabi ya kirawo ta, ta to ta jijjigo jijiya ta zo gaban manzan Allah. Ai abin da ya faru ma, wani ne yake itira'i a gaban manzan Allah a nuna masa mu'jiza. Manzan Allah ya ce wace mu'jiza kake so a nuna ma? Ya ce wacce bishiyar ta zo. Ya ce to kaje ka ce ta zo in ji ni. Ba ma bishiya ɗaya ba, sun tafi da Abdullahi dan Mas'udu, ya kira bishiyoyi sun zagaye shi. Sun tafi da Anas dan Malik, ya kira bishiyoyi sun zagaye shi. Shi sa Imam al-Busiri ba ta ya ja alli da'awatihi shajaratu ba, a'a, ya san karatun, gwani ne a yaban annabi. Imam al-Busiri ta ya ja alli da'awatihi al-ashjaru, ashjaru jam'i ne na shajaratu, ba shajarata ne ba. Ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami. To shine Shehu Ibrahim ana yake cewa wa tilka dauhatuhu, ga kadaurar manzan Allah na, ko ku tafiyar da suka yi da wancan Maisara, tunda annabi ya zauna a gindin bishiyar da ta kafe ta bushe, annabi yana zaunawa a gindin bishiyar ta zama lub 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 lub. Wa tilka dauhatuhu wa tilka dal'atuhu, kai bullowar manzan Allah ce kaddarariya, kana zaune kariya a zuciyarka ga manzan Allah ya zo. Kariya yaya kaga bullowar manzan Allah. Allahumma salli ala qal'atil haqqi bil haqqi kanzil azam kenan. Kai ka gudu garin ga duba lokaci ba. Yau wato haka nake zuwa ga ma sai ba tilka dal'atu wa za mu hayya, wannan fuskar manzan Allah ce. Ah, shehu ya ce wa tilka makkatuhu wa tilka daibatuhu wa titilawatuhu wa zaka jadawahu. Wa tilka makkatu, kaga makan annabi, garin da yake da fako ne, daji ne, tsandauri ne, kekuwa ne, fako ne, kwalkwali ne, duk wanda ka faɗa yayi a Hausa, ko ka ce fako ko dako ko kekuwa ko kwalkwali ko tsandauri, duk sauran abu ɗaya ne. To da Makka haka take, ba tsoro gaba ba tsoro baya. Allah ya turo Annabi Ibrahim, ya ce to ka yi addu'a. Annabi Ibrahim dinga addu'a, wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum kitaba. Can yana cewa yusabbihu lillahi ma fi samawati wa fil ard huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. To wannan garin na manzan Allah ne. Aka tanaji kakannin kakanninsa, shi dan asalin ƙwarai ne, almakki ne, almadaniyu, al'abatai, attahami. Ka san shahannan su suke sa sunan Muhammadu Rasulullahi. Wani sunan ba an sa sai ka rasa aina aka saba. Yanzu kai ba Shehu Mala Atiku, sunan Shehu Tuhami. Wasu da sun ce Shehu Khalifa Tuhami, su ba san sunan Muhammadu Rasulullahi ba ne. Muhammadu Tuhami ne ai. At-Tuhami, eh, At-Tuhami ta cika ko? To tun da an zo daidai At-Tuhami kuma ta cika, to wala ƙarasa wannan baitin. Eh, wa tilka makkatuhu, sai ce wa tilka aibatuhu, kai ga ɗaibar manzan Allah ne, wadda da sunanta ya sariba, da annabi ya kuma ce sunanta Madinatu Rasulullah, Madinatu khairul khalqi ɗaibatu azamu, Madinatu khairul khalqi ɗaibatu azamu, biladi ilahi alamin wa afkhamu. Madinatu khairul khalqi ɗaiba, ɗaba, ɗaibatu wa tilawatuhu.
Kai, ga karatun manzan Allah nan, Alƙur'ani, wa zaka jadwahu, ga baya-bayan annabi nan, yace barhama madihuhu, barhama kadimuhu, fatima da'ihuhu, watika dayahu. Shine ya ambaci sunansa nan, shi kadimin manzan Allah ne, shi masoyin manzan Allah ne, kuma mai yabo ga manzan Allah. Ga rubuce-rubuce nan ma da ne duk al'amarin manzan Allah. Eh, ko kwa ni na yi kusakurai a cikin rayuwata, Allah ka yafe mun. To Allah ya yafe mana alfarma manzan Allah. Za mu je dakata a nan insha Allah. Mun kai da kyar, a da kyar na kai ya fi da kyar a kama ni. A inda ina jawabi ana surutu, in ban da ma darajar shi mai asalin majalisar, da wani ne da can da aka yi ta surutun nan, sai mu ajiye mu dakata, saboda ka'idan mu ce ba ma faɗin annabi ana surutu, saboda annabi ya fi gaban wasa, annabi ya fi gaban wasa. Akwai manya-manyan ma'aikatu da za mu je ga an ce wayar ka kashe ko ka sa ta asala, dole dole. Nan ban faita kusa da mu, makociyar mu, wallahi akwai inda za ka je, wallahi ko gobe za ka je, baka isa ka je gurin da waya ba wallahi, ko ka kashe ko ka sa ta asalan ko a ƙwace ta, saboda ka je gurin wani babba. To in dai muna so mu ga daraja tana bin mu da albarkar manzo Allah, ana faɗin manzo Allah shiru ake. Kaga mu ba su kowa bane, ba kowa ba, amma a darajar manzon Allah wallahi mun yi albarka. Gwargwadon yadda kake girma manzon Allah, gwargwadon Allah zai girma ka. Shi manzon Allah, Allah ajiye shi, duk da yanda ka to za a yi ma dubin haka. Duk da yanda ka to gurin annabi, Allah zai ma dubin haka, zai ma miliyan ɗin haka. Ma'ana ka to da girmamawa, to yanzu nan Allah sai daga daraja kamar Muhammadu Rasulullahi ne Allah ya aje masa wannan. Haka duk wanda ya to ta yi fa inna shani aka huwal abtar, wanda yake wa annabi gani gani fa Allah ya datse bayansa, ya datse bayansa. To wannan gurare duk inda aka je, ba wai iya nan ba, duk inda mutum zai je gurin maulidi, to ya san inda ya zo guri ne da ake faɗin manzan Allah, ba wasa a ciki. Allah ya ba mu albarkan manzan Allah, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya maimaita mana wannan abar haihuwa da muka ɗan kawo tarifin mai asalin sunan. Mu mun ci asalin Hafsa, ai matan manzan Allah ce, ko ita ce ta asali. Allah ya ba mu albarkacin su. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa al-khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Akwai ahlan wa salan Sharif Malam Shafi'i, na gani shi ya gabatar da ni, ko kuma Sayyidi Sharif Malam Bashir, saboda dama wannan guri ne na sharifai jinin manzon Allah. Allah ya saka Sharif Gambo ya da alhairi da zuri'o'insa da masoyansa irin su mu gaba ɗaya. Allah ya ƙara mana albarka, kuma wannan unguwa Allah ya ƙara mata albarka. Muna da jan hankali ƴan uwa a zauna da maƙota lafiya. Guri guda biyu ɗin nan, tsakanin ƴan uwan jini da maƙota, manzon Allah ya faɗi haƙoƙi a kansu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, haka manzon Allah ya ce. Eh, an gane ai. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu. To lalle irin wannan zamantakewa ta haɗaka kai, a gane daga gidan da ka fito, a gane daga mutanen da ka fito, kai zauna da mutane lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya farman manzo Allah. Allah ya ba wa Najeriya zaman lafiya da arewacin Najeriya, waɗannan jihohi da ake samun matsaloli, Allah ya ba mu zaman lafiya. Wannan jiha ta mu ta Kano, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ba mu tsari alfarman annabi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.